أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, sannan kuma ya ba mu ayyukan aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantansa. Sati da ya gabata mun tsaya akan darasi na 72 a cikin babi na 45. Saura hadisi ɗaya mu kammala babi ɗin. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 73. Muna cikin wata na Jimada Ula. Nawa ga wata? A Jimada Saniya nawa ga wata? 21 ko daren 22 ga watan Jimada Saniya, shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Saura hadisi ɗaya mu kammala babi ɗin. Muna fatan kammala mu shiga babi da ke gaba na 46, in akwai hali mu shiga har na 47 insha Allah ta'ala. Kamar yadda aka saba, babu laifi mu fara da duba tambayoyin da suka sawwaka. Na wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, ina yi maka fatan alheri, Allah ya ji kan magabata, ya sa aljanna ce makomarsu tare da mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na a nan ita ce, an koya mana sana'a shine aka ce za a ba mu loan da certificate ɗinmu, amma kayan aiki za su saya mana sai su ba mu 25%.
Kudin saura 75% shine za su saya mana kayan aiki, amma malam, akwai interest na 8% a ciki. Yaya hukuncin loan ɗin a Musulunci? Allah ya kara wa malam lafiya da imani. To, inda magana ta lalace shine cewa akwai interest. Interest kuma ina fahimta yana nufin usury, riba. Riba kuma musulmi na ƙwarai baya sa kansa a cikin bittifak na malamai. Idan ya tabbata akwai riba a cikin abu, to kasuwanci irin wannan haramun ne mutum ya shiga ciki. Akwai ayoyi da dama da Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan haramcin cin riba da dama a Qur'ani, ga su a Bakara da Ali Imran. Misali, Bakara aya ta 275 zuwa 276 da Allah ta'ala yake ce: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Kaga kai tsaye Allah ta'ala ya kira cewa ya haramta duk abin da yake na riba. Wannan ƙarin 8% din yake nuna cewa haramun ne. A wuri kawai da malamai ke iya yin sauƙi shine a inda mutum ya samu kansa abun ya zama dole kuma bayi da mafita a kai, sai suka yi kiyasi da hukuncin cin mushe. Ai ka'ida ne musulmi yana cin abin da aka yanka, amma akwai halin darura da ke sa mutum ya ɗauki mushe ya ci, kamar yadda Allah ta'ala ya kira cikin suratul Baqara aya ta 173 cewa faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. A wannan aya ta 173 Allah ya kira ghaira baghin wala adin, a nan sai ya ce fala ithma alayhi. Ko da mushe mutum ya ci, to babu laifi. Sai malamai suka ce idan mutum iya da wata hanya da zai biya buƙata ta wajibi, to ya sanya kansa a cikin abin da yake na riba baya halatta. Idan ya zama babu hanyar da zai kuma abun dole ne a kansa, me kamar abu na dole, kamar magani, kamar abinci, amma cewa zan karɓi loan mai kuɗin ruwa dan na sayi shago ko dan da yi jari ko dan da yi noma, a nan bai zama wajibi ba. Hanyoyin Allah ta'ala suna da yawa, kuma biyayya zuwa ga Allah yake buɗe wa mutum hanyar arziki. Ga suratul Talaq, ƙarshen aya ta 2 zuwa aya ta 3: man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Aya ta 3 ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira. In dai mutum ya bi Allah, to Allah zai azurta shi. So kula ga wannan, idan ya zama ba abu ne da ya zama dole ba, abu ne kawai na neman wani alheri a gaba, ba kuɓuta daga cuta da ba yadda aka iya ba, to a nan a haƙura shi ya fi. Lokacin da aka haƙura, to hanyoyin Allah ta'ala suna da yawa. Idan aka rufe maka wata ƙofa, sai Allah ya buɗe maka wata. Me zai buɗe wannan din shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Idan mutum yayi takawa, ba a rufe dukkan kofofi gare shi. In an rufe wata, sai Allah ya buɗe wata. In wani ya toshe ma wata, sai Allah ya buɗe ma wata tafi ta alheri. So da haka in dai akwai riba a ciki, haƙura din shi ya fi dacewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan magabata ya kuma yi wa zuriyarka albarka. Amin wa iyyakum duka. Malam, ni ne na ci bashin abokina a naira, shi kuma da na zo biyansa sai ya ce na bashi a dala, ni kuma na ce sai a naira, shi kuma ya ƙi karɓa. To malam, yaya zan yi da wannan kuɗi da ya ƙi karɓa ɗin? A ƙa'ida ta Musulunci akwai fatawa ta Mujamma'ul Fiqh Islami da suka yi a zama nasu na biyar a ƙasar Kuwaiti daga 1 zuwa 6 ga watan Jumada Ula shekara ta 1409. Sun yi magana ne akan matsayin karɓan wani abu a wani currency a biya a wani. Shine kamar ka karɓi bashi a dala ka biya a riyal, ko ka karɓa a riyal ka biya a dala, ko ka karɓa a naira ka biya a pounds, ko kuma ka karɓa a pounds ka ce za ka biya a naira. Idan wannan saɓani ya faru, yaya za a yi? Fatawa ta farko da suka yi shine al'aula, abin da ya fi komai dacewa shine a kiyaye nau'in kuɗin da aka karɓi bashi da shi za a biya. In mutum ya baka bashi a naira, sai ka biya shi a naira. In ya biya ka a riyal, sai ka biya shi a riyal. In ya baka a dirham, sai ka biya shi a dirham. In ya baka a dinar, sai ka bashi a dinar. In ya baka a dala, sai ka biya shi a dala. To wannan shi yake magance dukkan rikici.
Idan ya baka ma ko da shekara 3 da suka wuce ne a dala, idan ka zo sai ka biya shi a dala, baka damu da exchange rate din dala a yanzu nawa ba ne. Damuwar ka shine ka biya shi kuɗin da yake bin ka bashi. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi yayi magana akan halin da ke nuna halascin a biya da wani currency, wani kuɗi na daban, a cikin Fatawa Islamiyya, juzu'i na 4, fatawa ta 441 zuwa 442. Yana cewa idan ya zama kuɗin da kai ka karɓa misali a naira ne, to kai kake da bayi da ikon ya ce sai ka biya shi a dala ko a riyal, sai dai in kai ka ga dama ka ce na amince zan biya ka a wani kuɗi, ya ce a nan ya halatta. Sai kafa hujja da asar na Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa kunna nabi bidarahim wa na'khudh bid-dananir wa nabi bid-dananir wa na'khudh bid-darahim, cewa mun kasance muna sai da wani abu a yi ciniki da dinar, amma in an zo biya sai mu biya da dirhami. Wani lokaci kuma sai mu yi cinikin da dirhami, amma in an zo biya sai mutum ya ce a'a, dinar nake da shi. Sai suka tambayi Annabi tsira da aminci tabbata gare su, yake cewa khudha bi si'ri yawmiha, ya halatta ku karɓa amma da exchange rate na wannan ranar. Ba za a karɓi exchange rate na lokacin da aka karɓi bashi ba, a ran da za a biya. Misali, ka karɓi bashin mutum ₦100,000, yau da ka zo biya sai ce in kana da dala na fi bukatan dala, sai ka ce ok, ina da shi zan baka. To idan bashin ya kai shekara, sai a duba to a yau exchange rate, canjin naira zuwa dala nawa ne, sai a duba, sai a yi lissafin nawa ne ₦100,000 daidai wa daida a dala, sai ka bashi a wannan. Kula da wannan hadithin ya halatta. Amma a wannan zaɓi ne, ba dole ce shi bai yarda ba, sai dai in dukan biyu kai tarayya a nan, to a nan ya halatta. Amma wani ya ce bai yarda ba, a cikin magana mafi inganci a shari'a ba yi da dalili. So da ka yanzu zaɓin ka ne, in ka ga dama ka amince zan baka a dala, amma exchange rate, canjin farashin ranar haka za a yi. In aka ba da farashin ranar, insha Allah ta'ala wannan yayi. Amma in farashin wata rana ne fa, bai halatta ba. To kaddara kuma hakan aka yi, ka bashi farashin ranar, bayan an kammala sai ga akwai sauran kuma dala 7 a kai, ba a samu canji ba, sai ka ce a riƙe, na bar maka ita kawai dai a babin ihsani. Yayi ko bai yi ba? A cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, juz'i na 13, fatawa ta 227, ya ce ya halatta. Idan ka biya bashi, ba sharadi ba ne sai wani abu sai ka ce a riƙe, wallahi na ji daɗin abin da ka biya, bai zama kuɗin ruwa ba, shi ihsani ne. Mafhum? Tayyib. Amma hatsari shine a sanya sharadi. Don aka sanya sharadi a nan kuma baya halatta a shari'a. Wallahu ta'ala alam. Sai mu hakura a nan ko? Za mu tashi akan darasi na 73 insha Allah ta'ala a babi na 45. Yau muna 22 ga watan Jimada Thaniya, hijira shekara ta 1441, saura wata 2 da kaɗan insha Allah zuwa watan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Wannan babi da muke ciki shine babi da ke magana akan babu ma ja'a fi buka'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo yake bayani akan kukan manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Hadisi na ƙarshe. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا أبو عامر قال حدثنا فليح وهو ابن سليمان عن هلال بن علي عن أنس بن مالك قال شهدنا ابنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر، فرأيت عينيه تدمعان، فقال أفيكم رجل لم يقارف الليلة؟ فقال أبو طلحة أنا. قال انزل. فنزل في قبرها. Wannan hadisi ya zo cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai a shafi na 149 cewa hadisi ne ingantacce. حدثنا إسحاق بن منصور. إسحاق بن منصور يا باب الأباري daga Abu Amir, daga Fulayh ibn Sulaiman, daga Hilal ibn Ali Daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kana ya ce shahidna ibnatan li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun shaida ya ga annabi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa rasulullahi jalisun alal qabr, a lokacin da ake binne ta manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana zaune a bakin kabari. Fara'aitu ainihi, sai na ga idanunsa guda biyu ta dima'an suna zubar da hawaye, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqala, sai ya ce afikum rajulun, shin a cikin ku akwai mutum lam yuqarifil laila, wanda bai kusanci iyalinsa jiya ba? Faqala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce ana, ni ne manzon Allah. Faqala, sai ya ce inzil, matso kusa. Fa nazala fi qabriha, sai ya sauka cikin kabarin sai ya karɓi gawarta. Wannan hadisi daga Anas bin Malik qala ya ce shahidna ibnatan li rasulillah, mun shaida janaza, mushahada na janaza, ibnatan ya ga manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Wace yarsa a ciki? Ya haifi 'ya'ya mata guda nawa? Guda huɗu. Maza guda nawa? Maza guda uku. Wa zai irga mu 'ya'yansa maza uku? Na'am. Akwai Abdullah, Al-Qasim, akwai Ibrahim. Wa ake wa kirari da At-Tahir a cikinsu? In an ce At-Tahir, wa ake nufi a ciki? Shine Abdullah. In an ce At-Tahir to ana nufin Abdullah ne. Yana tsawon lokaci a wasu takardu sai a ce At-Tahir shi din ne. ‘Ya'ya mata yana da guda huɗu, dawa dawa? Akwai Fatima radiyallahu anha, sai wa? Akwai Ruqayya radiyallahu anha, sai wa? Akwai Zainab radiyallahu anha, sai wa? Akwai Ummu Kulthum radiyallahu anha. Ya haifi ‘ya'ya guda bakwai, maza uku, mata huɗu. Mafu tayyib. Da aka ce ibnatan, yassa ake nufi a nan, wacce ce a cikinsu? Ita ce Ummu Kulthum, ita ce iyalin Usman bin Affan radiyallahu anhu, wanda ake markirari da Zunnurayn. Ya haifi 'ya'yan fiyayyen halitta guda biyu, ya aure guda biyu, ya aure Ruqayya kuma ya zo aure Ummu Kulthum. Abinda Qur'ani ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn a lokaci ɗaya ne, amma idan ɗaya ta rasu sai gidan suka ga suna sha'awar sarkanta da kai, sai aka ce to ka zo ka ga Jummai idan kana buƙata a baka. To wannan daidai ne tunda ta rasu. To kaga duk inda kai sirkanta har wata ta rasu aka ƙara maka, to an ji daɗin sirki, an ji daɗin sirki. To haka ake so. Shi yasa an ji daɗin sirkanta da Uthman radiyallahu anhu, aka ba shi ɗaya ta yi wafati, aka ƙara ma ɗaya ta rasu. Ya zo wajen manzo Allah ya ce wallahi da akwai da an ƙara maka. Kaga ai sirkanta ta yi albarka. To haka ake buƙata, shi sirki ya zama mutum karimi, ka ɗauki iyalan iyayen iyalanka kamar iyayenka. Duk bacin rai ba za ka tsunduma mata ashar ba. In ma shaidan ya sa kai magana da bai dace ba, sai ka zo ka ba da haƙuri don kai ɗan adam ne. Kuma ka kyautata wa iyayen kwatankwacin yadda kake kwatanta wa kyautata wa iyayenka, ko abin da yake kusa da haka, gwargwadon abin da za ka iya. Dan dinki a sallah, dan abincin da za a ci a Ramadana, ba dan lafiya ka ba da gudumawa, kana da halin treatment din mahaifiyarta ko mahaifi, dukkanin su ka yi ibada ne. To haka ake buƙata mutum ya zama karimi, ba ka ɗauki abun kamar competition ba. Ita ma ba ta ɗauka kamar haka ba, ta ce ai kayo mamarka kaza, ni ma sai kayo mama na. Ba haka ake yi ba. In kika zama kuni lahu amatan yakunu laki abadan, in kika zama wa mijinki baiwa, zai zama bawanki bai sani ba. Ƙarfe 1 da dare sai kina son ice cream, sai a ji shi yana fita da mota bugu bugu shi kadai. Saboda me? Saboda kin narke masa, shi ya narke bai san ya narke ba. To haka ake yi wa maza, amma mata da yawa waɗannan karatun ya gagare su. Sai ta ɗauka mace namiji wai da ƙarfi ake yi. Ba a yi wa namiji da ƙarfi, shi da dabara ne. Wato yadda mata suka ɗauki ake mulkan namiji, sun ɗauka yadda ake tuka keke ne ga ɗan koyo.
Dan koyon keke idan ya riƙe kan, idan aka tura sai haka, in aka ce a sake mana sai sake haka, shi ya ɗauka da ƙarfi ne. Sai ya koya sai ya gane ashe ba ƙarfi ba ne, in ma ka sake shi wani lokaci baka ma riƙe ba iya tafiya. To su matsalar su suna riƙe namiji kaman koyon keke ne, shine da ƙarfi a lankwasa nan a yi ta yi haka, a ba haka ake ba. Ana tuka namiji ne yadda ake tuka keke ga kwararre. In kika dan fara tashi ya hau hanya, ko kin sake kan ba zai fita a hanya ba. To shi namiji haka ake masa, amma mata da yawa karatun ya gagare su. Da shi namiji ba a yi da ƙarfi, wallahi da dabarbaru ne da waye da narkewa. Ki yi wannan, idan kika yi take zai fahimci a wannan ayin babu ita akwai matsala. Ki kula me yake so, duk abin da yake so ki masa. In yana gwanin shan tea ne ki masa, in kunu yake so ki kai, ko kunun kanwa ne, daga kin ga haka aka ce mai gida bari a kawo kunun kanwa, je kicin ki hada masa. Idan yana bukatan yana bacci a bari ya huta, ki tabbatar in ya kwanta ya huta ba a dame shi ba. Idan abinci da yake so ne yi masa. In bai son magana a wani hali, kar ki masa magana a wannan halin. Kuma kullum za ki magana ki yi murmushi, kuma ki riƙa masa gayi. Duk inda kika yi ya ga fanti fanti a layi, idan ya zo gida sai ya gane cewa ai original din a nan yake. Amma kada ya je kan hanya a yaudare shi ya dawo gida ji kina warin hayaki a kicin, ba za a shirya ba. So waɗannan abubuwa duka suna daga cikin matakan mallakan miji, sai an bi su da dabarbaru ake iya mallakansa. To shi yasa ana so namiji ya kyautatawa iyayen iyalansa kwatankwacin abin da zai iya, kuma ya riƙe su a matsayin iyaye. Wannan ya taimaka Usman bin Affan radiyallahu anhu aka bashi ta rasu, aka ƙara ta rasu, aka ce da akwai ta uku da an ƙara maka. Ai kaga kenan ba a so rabuwa ba, ba wanda ke so. To haka ake buƙata ka kasance, a riƙa cewa ina ma a ce akwai wata, ina ma a ce akwai wata a baka. To abu yayi daɗi, amma ya zama ta hannun ma an ce dawo da ita. Allah ya raba mana irin wannan. To al'amari ya lalace. Allah ya sa mu wani lafiya. Na'am. Don haka Ummu Kulthum ne iyalin Usman bin Affan radiyallahu anhu. Ana tona ramin binne ta, ana shaida janazanta. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jalisun alal qabr. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana zaune a bakin kabari ana binne ta. Sai Anas bin Malik radiyallahu anhu ce fara'aitu ainihi tadma'an, sai na ga idansa guda biyu suna zubar da hawaye. Idan sallallahu alaihi wasallam. A ka'ida wannan kukan baya kora ladan haƙuri. Ka rasa mahaifi ko mahaifiya ko ya ko kanwa ko iyali ko ɗa ko ya ko aboki ko malami ko almajiri ko mai gida ko yaron gidanka, saboda shakuwa da tausayi sai kana zubar da hawaye, wannan rahama ne. Wannan bai kora wannan hadisi da ke cewa ka yi haƙuri da abin da ba a so shi ne ka fashe da kuka. To a nan bala'i ya faru. Shine da'awar jahiliya, irin yadda mata suke. Mace idan aka yi sai ta yi wani ihu, wata inda daga nan sai ta faɗi, to sai aljanin da kuma ya bijiro. Ka san aljanun mata, wata mai rame shiga, wani a naka da faɗa wuta, wani kaza, haka zaka ji sunayen nasu bayan da ba haka ake yi ba. Shi idan aka maka rasuwa, jin kai da tausayi na sa ka zubar da hawaye. Amma lokacin zubar da hawaye ba a yi ta wayo Allah ba, ba haka ake ba. Kawai kana zaune hawaye na zuba idan ka, wannan daidai ne, wannan tausayi ne da jin kai ne, wannan abu ne abun ya ba shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, rasuwan Ibrahim ya yi kuka, hawaye ya zuba. Rasuwar Ummu Kulthum ya zubar da hawaye. Rasuwar Usman bin Maz'un ya zubar da hawaye. Akwai sahabbansa da yawa da suka rasu ya zubar da hawaye. Wannan zubar da hawaye jin kai ne, zuciyar cewa cikinta akwai imani, akwai tausayi a ciki. Na farko a tausaya wanda ya tafi, a masa addu'a Allah ya sa ya je a sa'a, sannan kuma mutum ya tuna kansa. Idan wani ya tafi to iya nufin cewa akwai ranar da za a bi shi. Shine duk mutuwa da ta ɗauki wane to lahu udda ukhra, shine akwai dawowa a karo na gaba. To wannan shine sai mutum ya zubar da hawaye. Mafhum? Tayyib. Shine ya ce fara'aitu ainihi tadma'an. Fa qala, sai ya ce afikum rajulun lam yufariqil layla, shin a cikin ku akwai wanda a daren jiya bai kusanci iyalinsa ba? Ai an fahimci me ake nufi ko? Yawwa, saboda ba gwagware mutum aka sa a gaba, akwai waje ko gwagware yara ce su gane wanda bai kusanta ba, ana nufin kusanta na mu'amala ta aure. A cikin ku akwai wanda bai ba? Fa qala Abu Talha, sai Abu Talha ya Sai manzo Allah ya ce sauko ka shigar da ita kabari. A ka'ida ta sunna, wanda ya kusanci iyalinsa a dare, washe gari idan mace tana su za a binne ta a kabari, ba a san shi ya shigar da gawanta kabari. Sai dai wanda a daren jiya bai yi ba. Shi sa annabi ya ce a cikin ku akwai wanda bai zai fita da iyalinsa ba. Wasu sahabbai kowa ya sun koyar da kai. To nan sai daidai kenan. Ita ce addu'a sati da ya gabata, Allah ya tona asirin su. Amma kuma alheri ake nufi da tonan asirin. Sai Abu Talha shi sai ce annabi ga nan, sai ya ce to matso matso kai matso, wanda suke gaba gaba mu suka ja da baya. To ka gani ana an gane. To shi yasa dama idan mace ta rasu, in dai malamin da ya jagoranci sallan ya san sunna, kuma kai ka san akwai abin da ya faru jiya, to daga an je kabarin ana dan tonan gabanin a gama sai ka kaɗan fita, sai ka dan tofar da yawo, sai ka tsaya a baya. In ba haka a gaban nan za a gane ka cikin sauƙi, za a gano ka. Dan ana tambaya, ka'ida ne na sunna, in mace ne sai a tambaya waye bai kusanci iyali jiya ba. Eh to su matso kusa, wanda kai ba su dan matsa baya. Ba laifi kai ba, amma ladan shigar da ita kabarin ba naka ba ne a wannan lokacin, ba naka ba ne a wannan lokacin. Shi yasa sunna wannan ka'ida ne. In mun duba littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, littafi ne muhimmi iyaka, yana da kyau ya zama an karantar da mutane sun fahimce shi. Ahkamul Jana'iz har a yanzu akwai bidiyoyi da yawa da suka yi yawa a cikin jana'izozi, ababe da yawa ba a sanya yayin sunna take ba. In ka tashi daga rasuwa zuwa sallah zuwa kaiwa makabarta zuwa dawowa, idan baka yi sa'a ba sai ka irga bid'a 40 ko 50 har a yanzu. Ababe da dama da ake ba a sanya ya suke ba, sai ka karanta littafin ka gane sallar ma dace ka koyi ya ake yi ita sallamar sallan ya ake yin ta. Ita kanta sallamar sallan janaza, magana mafi inganci ba a bayyana ta kamar sallan farilla. Ba za ka assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ana yin ta ne iya na kusa da kai ke ga motsin bakin. Haka ne. Shi ke an yi haka suna da karanta. In an je makabarta, matuƙar ƙasar za ta yi lahadu, lahadu ake so a yi ba shakku ba, saboda abin da ya tabbata a sunna kenan. So akwai al'amura da dama da har a yanzu muna buƙatar a mana kwaskwarima when it comes to Ahkamul Jana'iz. Dole mu yi ƙoƙari ya zama an gyara ko mafhum. Tayyib, Allah ta'ala ya samu wani lafiya insha Allah. Sai mu shiga babi na gaba. A wajen binnewa, muhimmin abu ɗaya kuma shine a wajen riƙe mamaciya wadda ta rasu mace, ba sai muharramin ta zai shigar da ita kabari ba. Ko da mutum ajinabi ne wanda da tana raye aure tsakanin su halal ne, ya halatta ya shigar da ita kabari. Tana cikin likafani ya karɓa ya shigar, babu laifi a kayi wannan. Abin da daman ya hana a haɗa jiki sha'awa ce. Wani mutum ne mai hankali zai riƙe gawa yana sha'awa? Ai a lokacin kawai yana tunanin shi ma tasa Allah ya sa ta zo da imani ne, amma bai tunanin wani abu na rayuwa. Mafhum? Tayyib, haka wannan ba a sa sharadin a sai wani a in akwai wanda suke kusa da ita suka cika sharadin sa ta a kabari, babu laifi. In ba haka ba, duk wanda ya samu a wurin, bismillah ya zo ya sa ta, ko limamin anguwarsu ne, ko malaminta ne, ko ɗanta ne, ko kaninta ne, ko babbanta ne, ko kawunta ne, ko sirkinta ne, ko jikanta ne, ko yana da iko. Wanda ma bai santa ba, bata san shi ba gabanin ta rasu, yana da ikon ya sa ta a cikin kabari. Mafhum? Tayyib. Babi na 46, babu ma ja'a fi firashi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin shimfiɗin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, yaya gadansa yake, ko yaya katifarsa take, ko yaya taburman baccinsa take, yaya yake kwanciya, a wani irin shimfiɗi yake kwanciya, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ce shimfiɗi shine abin da mutum yake sawa wanda ke raba jikinsa da ƙasa. Duk abin da ake kwanciya a kai ko a zauna a kai wanda ke zama shamaki tsakaninka da ƙasa, ko fulo ko tiles, wannan shi ake kira da alfirash. Yana ɗaukan wajen gadon kwanciya, yana ɗaukan shimfiɗin kishingida, yana iya ɗaukan abin da ake zama a kansa ko da ba kwanciya ake a kansa ba. Kuma a wajen kwanciya daman duk inda wajen kwanciya ya yi daɗi, bacci ya fi tsawo. Duk inda wajen kwanciya ya zo da ɗan takurawa, to baccin ya fi ƙaranci.
Mafhum? Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, wuraren kwanciyarsa ba wurare ne na jin daɗi ba, wurare ne kawai na me? Lirahatul badan, lirahatul badan, saboda hutun jiki kawai, a dan huta, a tashi a dare a yi kiyamun laili. So da duk inda kaga yake kwanciya, za ka ga waje ne kawai dan jiki ya dan huta a tashi, ba wajen kecare ne sai an more ba, ba ɗaki ne da in kai numfashi yana amsawa ba. A'a, kawai wuri ne da za a ɗan yi a ɗan kishin gida, a ɗan huta, sai a tashi a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: إنما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه من أدم حشوه ليف. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 6456, daga Ali ibn Hujr, daga Ali ibn Mushir, daga Hisham bin Urwa, daga babansa shine Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam ibn al-Khuwailid, daga Aisha bintu Abi Bakar Siddiq zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato na Aisha dattijuwa, yar dattijan arziki. Nana Aisha bintu Abi Bakar Siddiq ita dattijuwa ce, babanta ma dattijan arziki ne. Haka ake so daman ɗa na ƙwarai ya gaji iyayensa. To ita dattijuwa ne, kuma babanta dattijan arziki ne. Akwai bambanci, na sha gaya muku, tsakanin tsoho da dattijo. To in ka tsufa ana so ka zama dattijo. Allah ya ji kan Haruna Uji ya ce wai in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. To wannan muhimmiyar magana ne. Idan mutum shekaru suna karuwa, ana so dattakun su riƙa karuwa don 'ya'yansu su yi koyi da halayen dattaku. Amma babu hatsari shine mutum ya girma amma bai san ya girma ba. Mutum ya kai shekara 70 ko 80 ya da jikoki, amma zai fito wajen taro ya tarawa yana ihu, ɗansa ya gani, abokanan 'ya'yan su gani, sarakanansa su gani, jikokinsa su gani. Har yanzu ana irin wannan, mutum ya zo ya tarawa yana taka, wai ana bikin haihuwarsa. A uzu billahi. La wajen naka ya lalace. Wannan duka ba wani abu ne mai amfani ba, kwata-kwata bai da shi. In Allah ya sa ka cika shekara, ya fatan Allah ya karo masu albarka. Ba kuma wai cashewa ake yi ba, duk kwana ɗaya da ya kwanakin ka raguwa suka yi, ba karuwa suka yi ba. Ka tuna haka kullum, duk kwana ɗaya da ya ragu, ajalin da Allah ta'ala ya sa maka shi kake tunkararsa. So ne ya dace mai hankali ya sa ya ƙara shirin tunkaran gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Mafhum? Tayyib. Qalat, tace: innama kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, abun sani kadai ya kasance shimfiɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, alladhi wanda ya namu alaihi yake bacci a kansa, min adam, an yi shi da fata ne, hashuhu abin da ke cikin katifa ɗin, lif, wato bawon dibino ne. Innama wannan shine malamai ke cewa adatul hasr, su ne min asalibil hasr, shine babu daɗi babu ragi, an gaya maka komai 100%. Innama abun sani kadai, karkaje neman ƙarin bayani wani wuri. Firashu rasulillah, shimfiɗin manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, allazi wanda yanamu alaihi yake bacci a kansa idan ya tashi, min adam. Kalmar adam jam'i ne na adimun. Adim shine mufradi. Alladhi yanamu alaihi, wanda yake bacci a kansa, shine in an ce adim kuma shine aljildul madbugh, wato kamar fata da aka jeme. Asalin shimfiɗinsa fata ce jemammiya, sai aka yi ɗinka buhu da ita a ciki, sai aka ɗura ganyen dibino. To akan wannan ganyen dibino yake bacci, sallallahu alaihi wasallam, akai yake bacci. Kaga ai baccin kaɗan za a yi shi, kuma zai wahala wanda ke kwanci akan wannan ya makara sallar asuba. Zai wahala wanda ke kwanci akan wannan dare yayi bai tashi ba, yana da matuƙar wahala. Amma wata katifar aka sai da kasan ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ba akwai katifa da gado mai massage, gado ne yana massage da kansa, zai maka matsa a jikinka ko ina yayi dan baccin yayi daɗi.
Ina za ka ji Malam Zakir na kiran sallah? Ina aka ƙarshe? Ina za ka ji? Ai ba zai yi ka ji ba. Kuma a ginin su na da an yi gina ɗakin kawai sai a saka ganye ne a sama, ciyawa ce kawai a sama, don haka daga an kira sallan kaji. Amma ginin yanzu ina za ka ji? An yi ginin ba abin da kake ji daga waje, duk abin da ke faruwa a makwabtan kuma baka sani ba, saboda ɗakin ya zama an rufe shi, wanda ke ciki baya ga na waje, na waje baya jin abin da ake a ciki. Shine ginin soundproof, shine gaba ɗaya duk wani abu na ƙara ba a ji, tun daga ginin katangar an yi ta kaza, an yi kaza, an manna mata kaza, an mata kaza da kaza, wai duk kada wanda ke waje ji, saboda duk wani abun da yake na ƙara za ta iya observing, ba ka ma iya jinsa. To yasa wasu ababen da wasu shimfiɗin daman da gangan ake makara sallah. Kai ka san ka shirya da nagon dole a samu matsala da kuma daman sai ka zauna kana kwanci a kai, mai ɗan ƙoƙarin sai sa alam yana yi sai tsaki sai matsa abin da ƙarfi sai matsa shi ko sai ce ba ga ki ba. Wani ya san ya taɓa yi, wani zai ce ya karam kalla ka sani ina ruwanka, shi ya saka, amma da abin ya sai ya tsaki sai ya matse. Don kar ga ka matse shi kuma ya zama ba zai ƙara baka reminder minti 5 ba. To in kai baka yi sa'a ba, wannan sallar da kake so ka yi sai bayan awa 3 ka farka, kuma sai ka farka sai ka tsume kuma ka duba yadda mutum ya makara. A kai ka makara, ai ba kai ka makarar da kanka. To Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance shi kuɗin da yake kwana a kansa min adam, wanda aka yi shi da fatu ne, hashuhu abin da ke cikinsa leaf ne, shine abin da aka cire daga jikin dibino, ga ainihin reshen dibino sai a yayyanki abin da ke jikinsa, in ya bushe sai a dura a ciki, sai a ɗinke, sai a kwantar da katifa da. In baka taɓa yin katifa irin ta ba sai ka je ka yi, ka je ka yana da muhimmanci ka same ta ɗaya a gidanka, ka sa a maka katifa ta fata, a ɗura ganyen dibino a cikin busasshe. Da Allah lokacin ya kwanciya a kai zai tunatar da kai lahira, zai kuma iya gaya maka rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda duk duniya babu ɗan adam mai darajarsa, amma sai ga yayi rayu, ko da ba kullum a kai maka ɗan kwanciya a kanta kana ji. Allah ya samu wani lafiya. حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى البصري قال حدثنا عبد الله بن ميمون قال حدثنا جعفر بن محمد عن أبيه قال سئلت عائشة ما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتك؟ قالت من أدم حشوه من ليف. وسئلت حفصة ما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتك؟ قالت مسحا نثنيه ثنيتين فينام عليه. فلما كان ذات ليلة قلت لو ثنيته أربع ثنيات لكان أوطأ له، فثنيناه له بأربع ثنيات. فلما أصبح قال ما فرشتم لي الليلة؟ قالت قلنا هو فراشك إلا أنا ثنيناه بأربع ثنيات. قلت هو أوطأ لك. قال ردوه لحاله الأولى فإنه منعتني وطاؤه صلاتي الليلة. Wannan hadisin wani ɓangaren sa da'ifi ne, wani ɓangaren ingantacce. Cikin littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Athar al-Khayr fil Umma na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi, hadisi ya 4700 da 877, ya ce hadisin wani ɓangaren sa bai inganta ba. Ma yi magana kai daga baya. حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى البصري قال حدثنا عبد الله بن ميمون daga Ja'far bin Muhammad daga babansa ya ce su'ilat Aisha, an tambayi na Aisha radiyallahu anha. Kalmar su'ilat wannan fi'ili ne madi mabni lil majhul, ba a maka bayanin waye tambaya ba, dan wani lokaci ana iya da kyau a koya waye tambaya abu. Ma kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi baitiki? Yaya shimfiɗin manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi yake a ɗakin ki ko a gidanki? Saboda iya da iyalansa kowanne ɓangaren da shukkanta daban-daban, ko ina ya je akwai inda yake kwanciya. Sai aka ce a gidanki yayi shimfiɗin yake? Kana ta ce min adami, daga fatu aka yi, hashuhu min leaf, amma Katifar cikin rigar kuma ganyen dibino ne, icen dibino ne. Mafhum? Tayyib. Da na Aisha ta faɗi wannan, kaga wannan ya dace da hadisi na baya na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 6436. Wasu ilat Hafsa, an tambayi Hafsa, Hafsa bint Umar, ita yar Sayyidina Umar ne, ita ma dattijuwa ne, yar gidan dattijon arziki. Mu a wurin mu Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhum dukkan dattawan arziki ne. Ba ma musu hisabi dan ba aikin mu ba ne. Abinda kawai muka riƙe shi ne Allah ta'ala musu alkawarin aljanna tun suna duniya, mun tabbatar da haka. Kuma ba ma tuhumar Allah akan abin da yi. Duk abin da Allah ya mu ba ma tuhumar sa. Allah ba zai ba su aljanna mu tsaya muna musu ba, ta kanmu muke yi, mu ma mu nemi aljanna. Sai sa muka yi wani sai mu ce Allah ya sa mu makwabce su. To ita Hafsa yar gidan Sayyidina Umar ne radiyallahu anhu. Babanta ne idan shaidan ya kamo hanya sai ci karo da shi sai ya canja hanya.
Allahu akbar.
Kai mutumin da aka ce shaidan na guduwansa yana tsoronsa, ai ka san babban mutum ne. Babban mutum ne. Lokacin da ake hijira daga Makka zuwa Madina a ɓoye ake, amma Sayyidina Umar shi bai ɓoye ba, a fili ya fita abin zai ce haba. San da ya shela ya ce to mun kama hanya lokaci kaza, rana kaza, daidai lokaci kaza. Ya kama hanya sai ya tafiya. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. To ita Hafsa yarsa ce, shi za mu zo Allah karɓo manyan sahabbai guda hudun nan akwai sirkanta tsakaninsa da su. Manya guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum. Sayyidina Abubakar, annabi ya aure yarsa, ita ce Nana Aisha. Sayyidina Umar, manzo Allah aure yarsa, ita ce Nana Hafsa radiyallahu anha. Uthman ke ya halitta ya bashi ‘ya'yansa da Ruqayya, sannan Ummu Kulthum. Sai Ali ibn Abi Talib ya bashi Nana Fatima radiyallahu anha. Kaga biyu ya auri ‘ya'yansu, biyu kuma ya aurar musu da ‘ya'yansa. Saboda sirkanta na ƙara mai danƙon zumunci idan abin yayi kyau, to sirkanta na narkewa ta zama ‘yan uwa na jini. To ita Hafsa lokacin da Sayyidina Umar zai aure da ita, ya samu Sayyidina Uthman ya ce in shi ito an katuka Hafsa. Uthman, in kana so zan aurar maka da yata Hafsa. Sayyidina Uthman ya zauna ya ɗan yi kwana biyu sai da sai ce na yi salatul istikhara badali Allah a tazawwaj. Da na istikhara ya bayyana gare ni cewa kada na yi aure. A cikin istikhara ban samu nutsuwar yin aure ba. Sayyidina Umar ya ce to ba damuwa, na gode. Tunda mutum ce ya istikhara ba Allah zabi, ai ba abin da zaka kalubalance shi a kai. Sai ce wa Sayyidina Abubakar in shi ta an katuka Hafsa. Idan kana so zan baka ya ta Hafsa, in ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar bai ba da amsa ba, sai ya shiru. To Sayyidina Umar bai ji daɗi ba, me yasa Abubakar bai bashi amsa ba? Ai Uthman ya ba da amsa ya ji daɗi, amma me yasa shi bai ba da ba? Bayan lokaci sai manzo Allah ya ce na san ta da aure, sai aure ta. Bayan ya aura sai Sayyidina Abubakar ya kira Sayyidina Umar sai ya ce lokaci kaza ka ce ga aure yarka Hafsa. Ya ce ya ma ban baka amsa ba? Ya ce na samu kai na tsaka mai wuya ne. Manzon Allah ya gaya mun cewa zai aure ta, amma bai ce na gaya maka ba. Inda ka mun tayi sai na ce annabi na so, kaga an bani amanar magana na warware.
Allahu akbar.
Kai kuma da ban aura ba maybe baka ji daɗi ba. Ce wallahi ban ji daɗi ba. Ya ce to sai daga gara na yi haƙuri baka ji daɗin ba, lokacin da abun ya wuce sai na maka bayani. Ya ce da kan tayin ni na ga annabi ya ce yana so, kuma ni waye zan je ina sarkani ina neman aure da shi, yasa sai na janye jikina da kai magana. To sai annabi sallallahu alaihi aure ta. Yadda aka yi aure ta kenan, ta bata masa annabi fushi. Annabi Allah ya ce masa, aka turo Jibril ga masa cewa innaha sawwama wa qawwama. Kuma cikin suratul Tahrim, tafsiri na Ibnu Kathir, ita iyalin sawwama, ita mai yawan azumin nafila ne, wa qawwama kuma yar qiyamul layli ne. Kuma a gaya maka gimbiyar ka ce aljanna, to me za ka rabu da ita? Ba ka zama rabuwa ya magana da magana. To yasa zama da iyali abin da ake nufi, dalilin wannan hadisi shine babu wata mace a duniya da zaka samu komai da kake so 100%. Wata tana da haƙuri, wata na da juriya, amma sai ka samu watakila tana da nakasu a wani wuri. Wata kuma tana da ƙoƙarin kyauta, tana da zumunci, tana da ibada mai yawa, kuma tana da nakasu a wani wuri. To haka rayuwa take. In dai ba aljanna aka je, babu dama ka samu matar da wai ba ta da matsala, komai 100% a duniya daidai ne. Kuma project da ya fi kowanne wahala a duk duniya Shine mutum ya ce yana son wai mace ya zama tunaninta da hankalinta da hangen nesanta da komai na namiji mai cikakken hankali, dattijo ɗan shekara 60 ko 70 ko 80. To ka kama wai kogin Maliya da yasa. Ba a taɓa haka ba a rayuwa. Su mata sai dai ka zauna da su a yadda suke. Wani lokaci ka ɗan lankwashe ka ɗan tayar a zauna haka, amma ka ce wai ta miƙe, to wannan sai an ji aljanna. Don ko gidan da ya fi kowanne daraja ba a samu sun miƙe haka da ake so ba. Sai sa ita mace dole karkar ka duba kasawanta kaɗai, duba kuma ɓangaren alherinta. Akwai alkhairai da yawa, ta ma kaza, ta haifa ma 'ya'ya, tana maka renon, tana maka kaza da kaza da kaza da kaza. In ka ƙirga sai ga sun fi shurin masaki. To wannan sai sa ka riƙa overlooking kurakuran ta dai kusa ga ce to ai ta yi kuskure, amma kuma ga alkhaira. Yanzu girki kawai na kwana 2 in ta barka da shi a gidan matsala ce. Kuma reno in ta baka minti 30 yaron duk sai ya ishe ka. Da Allah ina kike ne, zo ki karɓa, ina kicin, da Allah zo ki karɓa ni. Sai ta karɓa sai ka samu peace of mind. Amma ita haka take wuni, kuma yaron yana farka a bacci ko dare ne ko rana, ta gama bacci sai kuma ya koma. Kai kuma abin ya dan matsa sai ka sila ne, sai ka kuma wani sai ka kwanta, sai a ji kana gwanti, sai a ce mai gida ya koma bacci, sai ka ji ya bar wurin ya koma inda zai shakata. Ba haka ake yi ba? To wannan ba alheri ba ne nasu? Yanzu zaman gidan nan da Allah wani aurensa ba punishment ba ne? A ce ka zauna a gida ba inda za ka je sai da izini, ai ya ishe ka. Amma su kuma wata sai ta zauna, in ka ce sai ta ce wallahi ba na ma son fita, kuma haka ta saba. Yanzu da Allah ɗaukan ciki da renonsa da haihuwarsa ba magana ba ne? Kawai ka kaddara yanzu ka yi juna biyu. Da Allah ka kaddara, yaya za ka yi? Ya za ka yi? Yaro ya fito ma minti 30 ya zama maka matsala gare ka, to bare wanda ke ciki. A cikin ma kuma fa boxing yake yi. Daga fa sun yi a saka suna boxing sai ga ana ta haka. Sai ga yaro ya zama Anthony Joshua ko? Ba haka suke musu ba? Ai boxing ne a cikin ma uwar ba ta hutawa. Kuma ina sai ka tana ce kalli kalli kalli, yana duka yana duka yana juyawa, kai kana zaune kai kaɗai, kuma kai ne sanadi, kuma ai magana kai bala'i. Ai ba kawai kanka adalci. Dole ka zo mai haƙuri a rayuwa. Dole a riƙa haƙuri, a riƙa kawaici. Allah ya samu wani lafiya. An tambayi Nana Hafsa, ma kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitiki? Ke kuma a gidan kiyaye shimfiɗin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake? Qalat, tace mishan. Mishan shine shimfiɗin da aka yi shi da suf, wato kamar a ce buzu ne. Yana kwanciya akan babban buzu, shine wanda aka yi shi da suf. A Hausa a yanzu ya fi dace a fasara da buzu. Akwai wanda kun san buzu ai ko? Yaran Abuja ne ba san buzu ba, su ƴaƴan elite ne. Amma duk wanda ya tashi a gida ai ya san buzu. Za ka je ka samu dattijan ka shine a asalin zaure, sai ka wuce, ba a rasa dattawanmu da buzu da Qur'ani da butar alwala. Wannan su ne kullum a gefensu. Dattawan yanzu kuma remote control da smartphone su ne yanzu abin da ake samun su da shi. Amma dattawan da buzu ne da alwala, a samu ɗan carbi a gefe, a samu Ƙur'ani haka an rataye shi. In ka zo shiga za ka sai ka takalma sai ka wuce. In ka gan shi a zaune, in yana wuri dai ka yi sallama ya maka haka ka wuce. In kai sa a baya wuce ce matso yaro, kai ɗan gidan wane ne, wane yayi wane da wane, to a gaishe su. Wuce mana, ainihin gidanku ne, ba sai ka tsaya ba, wuce wuce shiga ciki. Ai haka dattawan suke. To shi gadon nasa ma da buzu aka yi. Nasnihi sinyataini, amma idan muka tashi muna ruɓanya masa biyu, shine muna doubling ɗinsa. Fa yanamu alaihi, sai yayi bacci a kai. Falamma kana zata lailatin, wani dare da ya zo, fa qultu, sai nace law sanaituhu arba'a thinyat, ina ma da a ninka maka buzun nan rubi huɗu, a yi buzu ɗaya, buzu biyu, buzu uku, buzu huɗu, aka samu buzu mai lafiyayyen gashi aka ninka guda huɗu, kaga ya zama ɗan ƙaramin gado. Lakana auta ala, zai fi daɗin kwanciya gare ka. Fasanainahu lahu bi arba'i thiniyat, sai muka riɓanya masa shi riɓi huɗu. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, kana sai ya ce ma farashtun liyan laila, daren jiya nan kan wani shimfiɗi kika yi ne Hafsa? Wani irin shimfiɗi kika wannan bacci? Kultu, nace kulna huwa firashuka, manzo Allah ba wani sabon shimfiɗi ba, wani sabon gado ba ne, naka ne dai Illa anna sanainahu bi arba'ati thaniya, sai dai mun ninninka maka shine har rubi huɗu. Kulna, muka ce huwa awdahu laka, zai fi dan huta shadda ka idan ka dan kwanta, saboda kowace mace na son mijinta ya zo dan ta dan huta inda tana da dabara ko. Kana sai ce rudduhu li halihi ula, riɓi hudun nan daɗin sa yawa, a mai da shi riɓi biyu. Fa innahu mana'atni wa atuhu salati al-layla, dan qiyamul layl da mutum yake more ji, an nemi a samu matsala, an nemi a samu matsala a qiyamul layl, so da aka mai da shi riɓi biyun nan kada ya kai huɗu. Wani ɓangaren hadisi na ƙarshe a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa, Sheikh Muhammad Nasir, hadisi 1877, ya ce ya bai da inganci. Bangaren kasa akwai wanda sun da'afa shi saboda isnadin sa akwai Abdullahi bin Maimun, wallahu ta'ala a'lam. Babu ma ja'a fi tawadhi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin bayanin tawali'un manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Menene tawali'u? Shine kaskantar da kai, ba wai walakantar da kai ba. Mu bambance kaskantar da kai daban da walakantar da kai. Walakantar da kai, kana da rufin asiri, ka riƙa saka riga mai faci, ko ka yaga wandonka tun daga idan sawunka har zuwa kwabrinka a yagi gida biyu, a ce mai kace tawali'u ne. Wannan ba tawali'u ba ne, ba shine tawali'u ba. Tawali'u shine ka yi fita na karanci, na mutunci, amma cikin mu'amalarka da mutane, mu'amalarka da iyalanka, da abokananka, da yaranka, da manyanka, akwai mutuntawa. Shine ba ka ɗaukar kanka wani abu, kana ga kanka daga ƙasa aka yi ka kuma zuwa gare ta za ka koma. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ga Abubakar Siddiq ya ga mutum na girman kai, sai ya ce: "A tatakabbar ala Allah wa qad kharajta min makhrajil bawl marratayn?" Kana yi wa Allah girman kai, ga suna fata hanyar bawali ka fita sau biyu, ta wannan wuraren ka aka fito da kai. To kuma me saura na girman kai? Nan me saura a girman kai? Hanyar da kai ka fita aka samu cikin ka da hanyar da aka haife ka, in ka duba wurin, to me saura na girman kai? Menene girman kai da za ka yi a kai? Sai za mutum ya duba halittarsa, ta ina ya fito, ta ina aka samu sinadarin ƙwayoyin haihuwarsa, ta ina suka shiga, ta ya aka goye shi, sannan ta ya aka haife shi, wurin da aka haife shi nan babu haihuwa, me yake fita ta wurin? Idan ya tambaye kansa wannan, sai ya gane ai ba ta wani wuri aka fito da shi ta zinare ba. Sai mutum ya kaskantar da kansa, shine tawali'u. Wannan shine hakikanin ma'anan tawali'u. Kar mutum ya ji wai shi wani abu ne. Mafhum? Tayyib. So da haka shine kaskantar da kai wajen mu'amala da mutane, tausasawa gare su, yin jinkai zuwa gare su, yin ababe da suke nuna mutum bai ɗauki duniya wajen zama ba, amma a mu'amalar ta baya walakantar da kansa. To wannan shi ake nufi da tawali'u, wanda Allah ta'ala ya bayyana mana manzon Allah iya da wannan koda cikin Suratu Ali Imran ko aya ta 159: fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To mutum ya kaskantar da kansa. Shi yasa a duk mu'amala idan ka zama mutawabi, kana da humility, to Allah yana ɗaukaka ka. Shi yasa hadisin Muslim, hadisi ne 2588, ba ke cewa ma tawadha ahadun illa rafa'ahu Allah. Mutum ba zai humbling kansa ya zama mai humility ba face Allah ya ɗaukaka shi. Dukkan a tarihin duniya, dukkan bayan Allah na ƙwarai waɗanda suke da tawali'u sun fi samun ɗaukaka. Shine ba su ɗauki kansu, duk ni'imar da Allah ya musu a duniya ba sa jin su wani abu ne. Amma kuma wannan ba daidai ba ne kai ka walakantar da mutum mai tawali'u. In malamin ka ne tawali'u, ba shi girman sa. In liman ne yayi, ka ba shi ba kuma ce yana tawali'u ka walakantar da shi ba. Ka ce ai malamin ko ai liman mai tawali'u ne, ka je ƙofar gidansa kana akar makalla, akar makalla, assalamu alaikum, akar makalla, sallah ko kun ka samu kai fitowa yake. To wannan ko ba mutunci ba ne. Idan mutum yayi humility, kar mu walakanta shi. Liman ne, ladan ne, gwamnan ka ne, shugaban kasan ka ne, sanatan ka ne, wanan ka ne, in mutum ya kaskantar da kai kuma kar mu walakanta. Ɗabi'a shine wanda ya nuna shi bai da girman kai, mu kuma sai mu ɗaukaka shi. To shi ne ka'ida. Duk mutumin da ke kaskantar da kai, mu kuma sai mu ɗaukaka. Wanda kuma yake da girman kai, sai mu na masa to bai isa ba. Shi ne ka'ida, bai isa ba. Sai mu tuna masa da asalinsa, ta ina ya fito. Ma tawaza ahadun illa rafa'ahu Allah. Mutum ba zai taɓa humbling kansa ya ɗauka shi ba kowa ba ne face Allah ta'ala ya ɗaukaka shi.
Akwai malaman da suka karantar da mu, akwai wanda muka mu'amalance su, akwai wanda mun ziyarce su, akwai wanda mun karu da ilimin su an ba'idin. Wasu idan ka ga tawali'un su ba zai irgu ba, ba zai. Misali, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi zai fito daga gidansa a Unaiza Qasim, zai je masallaci sallah. Akan hanya iya tafiya na tilawan Qur'ani, sai ya ci karo da yara a unguwa in shekara 3, 4, 5 suna wasa. In suka tare sai ya tsaya, malam tsuguna, sai ya tsuguna. Akwai ran da yaro ya taba jan har shiga da shi zaure, wai biyo su kawai, sai kama riga, malam biyo ni, sai ya shiga da shi zauren su, sai ya ja shi ya tafi. Ya fito wata ran ya yi umura a Makka, babban malami ne a duniya, iya cikin malaman da Allah ta'ala musu baiwa da fiqhul Qur'ani was sunna, faqihi ne bi ma'anar kalima. Har Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yana cewa Allah ya sauwake wa Ibn Uthaymin lankwasa fiqhu da istinbatin hukunce hukunce a cikin Qur'ani da hadisi kamar yadda ya sauwake wa Annabi Dauda sarrafa ƙarfe. Shi makeri ne, yadda yake lankwasa ƙarfe ya yi kere-kere da shi, to haka Allah masa baiwa da iya cikin kuto hukunci a Qur'ani da sunna. Wata ran yayi umra ya fito, sai tara taxi a Makka. Yana fitowa tara taxi, sai mai taxi yana masa magana, mai taxi cewa ya kai shi wani kaza ne sauka. Sai ce, "Man anta? Kai wane ne?" Sai ce, "Ana Muhammad Salih Al-Uthaymin." Sai shi direban taxi ya juya sai ce, "Ana Bin Baz." Shi ya ɗauka izgili ya masa da ya ce shi Uthaymin ne. To me hada Uthaymin da taxi? Kawai yanzu mutum ya tare ka a hanya gaja sai ce, sai ya kira sunan gwamnan garin ko kuma kana tuka taxi ko a caɓa, za ka fahimce shi? Ba za ka zata shi ba ne. Sai shi mai taxi sai ya ce wai ni Bin Baz ne, in kai Uthaymin ne, ni Bin Baz ne. Shi Uthaymin na ba wa Bin Baz matsayin kamar malamin sa ne, wato yana masa raddi ne. Shine Uthaymin sai ya murmushi sai ce, "Ka tambaye ni sunana, na ce maka sunana Muhammad Salih Al-Uthaymin, shi ne suna." Da ya juya, waɗanda suka ce masa shi ɗin ne ba, kawai sai fashe da kuka, yana ba da haƙuri, yana ba da haƙuri. Ya cikin motar suka fita, a ya shige ce a in wasu sun shiga a basu. Aka ce to ai wajen an cika. Ya ce to in akwai seat ɗin ko mutum ɗaya ne shiga. Aka buɗe mar seat ɗin, mutum ɗaya ne ya shiga. Ya ce to a kai shi masaukinsa. Direban na ba da labari bayan rasuwarsa, ya ce yana bacci wata a mota, iya gudu da mota, direban sai ya je yi mukhalafa, ya saba ka'idodin traffic. To kasan su kana yi suna da electronic system, daga kayi sai ka ji cap a wayanka an jefa maka an tara. To yana wucewa sai ci karo da su masu kula da hanyoyi, suka tare shi. To a lokacin da receipt suke bayarwa, suka ce ya wuce, sai suka rubuta masa receipt. Suna rubuta suka waya mota, suka ce Malam Uthaymeen yana bacci. Sai suka ba da kuɗi, direban ya wuce. Malam Uthaymeen sai farka, sai ce me ya faru? Sai ya ce musu ai na wuce ka'idar tafiya ne suka tare, za su yanka receipt su bani na biya tara, sai suka ganka a boda suka ce mu wuce. Sai ya ce a'a, ba za a wuce ba, mu koma. Suka koma, ya tambaye su ya ce me yasa kuka ce su bari? Suka ce malam kana ciki. Ya ce ko ni nake ci aka saba ka'ida, ai sai ku bi hukuncin da ya dace. Nawa ne kuɗin? Suka ce riyal 1000 ne. Sai ya ce direban zan baka riyal 500, tun da kai ka saba sai ka cika riyal 500, ya zama riyal 1000, gaba ba za ka kara ba. Sai ya cire kuɗin aljihun sai ba da lafiya, ce kai ma ka. Ya ce ba zai ina cikin motar kuma a saba ka'ida kuma ya yafe kuɗin tara ba. Ya ce ba za a yi haka ba. Wannan misalai ne kawai kaɗan, misalai da yan kaɗan. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, duk matsayin da ya kai ɗin nan a rayuwarsa ya ɗauki shekaru sama da 40 yana gyaran agogo, da wanne ke cin abinci. Zai zauna ya karɓi agogo ya gyara, a biya shi karɓa ya ci abinci. Mai dalili? Ya ce baya so ya dogara da sadaka, yana so ya nemi abinci da halal da kansa da kansa. A duk duniya ana marja'i a faculty of hadithi na duniya, professors na hadithi na kafa hujja da littafinsa a duniya a hadithi, amma an ka zo kasarsa yana zaune na gyaran agogo da shagon sai yake cin abinci. Haka ya zauna yake cin abinci. Wannan shine tawazu. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga ba zai mu iya shiga babin ba, gara mu bari sai mu tashi a kansa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان